Sakataren harkokin wajen Amurka ya ce ya yi ganawa mai armashi da babban jami'in diflomasiyyar China. Najeriya ta bijirewa buƙatar Amurka ta jibge mata bakin haure 'yan Venezuela. Mayakan ƙungiyar PKK sun miƙa wa hukumomi makamansu a ƙasar Iraki. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce ya yi wata ganawa mai cike da amfani da ƙwarin gwiwa da ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi a gefen taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar ASEAN ta ƙasashen Asiya da ke gudana a ƙasar Malaysia. Wannan shine karo na farko da ministocin biyu suka gana ido da ido tun bayan dawowar Donald Trump kan mulki a matsayin shugaban Amurka karo na biyu. Taron ya zo a daidai lokacin da saɓanin diflomasiya tsakanin Washington da Beijing ke ƙara ƙamari, musamman kan batutuwan cinikayya da samar da cikakken 'yancin tsibirin Taiwan da kuma tasiri a yankin Asiya da wato da China da Amurkan ke hankoron samu. Rubio ya bayyana ganawar tasu wadda ta ɗauki kusan sa'a guda a matsayin mai amfani, amma ya jaddada cewa ba tattaunawar sulhu ba ce. Ya ce sun bar wurin da fahimta cewa akwai wasu fannoni da za su iya haɗa kai su yi aiki tare. Rubio ya ƙara da cewa yana da ƙwarin gwiwa za a samu ganawa tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da shugaban ƙasar China Xi Jinping nan gaba, amma bai bayyana lokacin da yake tunanin hakan za ta iya faruwa ba. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya bayyana cewa Najeriya ba za ta amince da matsin lamba da Amurka ke yi na karɓar 'yan Venezuela da Amurkan ta kama a cikin ƙasar ta ba. Tuggar ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da gidan talabijin na Najeriya a ranar Juma'a, inda ya ce shugaban Amurka Donald Trump yana ƙoƙarin tilastawa ƙasashen Afirka karɓar 'yan Venezuela da aka kama da laifin zama a Amurka ba bisa ƙa'ida ba. Ministan ya ce kimanin mutane 300, ciki har da wasu masu laifi da aka fito da su daga gidajen yari, shugaban na Amurka ke son Najeriya ta karɓe su. Yana mai cewa baya ga Najeriya akwai wasu ƙarin ƙasashen Afirka da shugaba Trump ke buƙatar su masu karɓi baƙin hauren na Venezuela. Babban jami'in diflomasiyyar Najeriya ya ce ƙasarsa na fuskantar matsaloli masu yawa, don haka ba za ta iya ɗaukar nauyin wani ƙarin ƙalubale ba. Yana mai fargabar idan har Najeriya ta karɓi wannan buƙata, ta buɗe ƙofar baiwa Amurkan damar jibge mata baƙin haure a ƙasarta. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW. Za ku muku iya sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa da shafinmu na Facebook har ma da tashar mu ta YouTube. Mayaƙa kimanin 30 na ƙungiyar PKK mai gwagwarmaya da makamai sun miƙa makamansu a wani gagarumin bikin da aka gudanar a yankin Kurdistan na ƙasar Iraki a wannan Juma'a. Wannan na daga cikin ɓangaren sulhu da gwamnatin Turkiya ta yi da mayaƙan na PKK a wata 2 da suka gaba ko kuma watanni 2 da suka wuce, da ya kawo ƙarshen gwagwarmayar da makamai na ƙungiyar na kusan shekaru 40 a tsakaninta da gwamnatin Turkiya. Masana al'amura sun ce raunana ƙarfin makaman ƙungiyar ya tilasta musu rungumar wannan mataki na sasanci, wanda hakan ya baiwa shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan damar ikirarin samun nasara akan ƙungiyar da ke yaƙi da gwamnatin sa tsawon shekaru. A taron na wannan Juma'a, mayaƙa 30 maza da mata sanye da kayan sojoji ba tare da rufe fuskokinsu ba sun ce sun miƙa bindigoginsu da sauran manyan makamai ga gwamnati domin tabbatar da cewa yankin nasu ya samu dawwammamen zaman lafiya. Sun yi hakan a gaban 'yan kallo kimanin 300 waɗanda suka fara tafi da hannayensu suna murna, yayin da wasu kuma hawaye ke kwarara a fuskokinsu. Wata 'yar wasan tennis 'yar ƙasar Indiya a Radhika Yadav ta rasa ranta bayan da mahaifinta ya bindige ta, kamar yadda kafafen yada labarai na Indiya suka rawaito a wannan Juma'a. Lamarin ya faru ne da safiyar Alhamis a birnin Gogon lokacin da Razika ke tsaka da girki a ɗakin dafa abinci, inda mahaifin nata Deepak Yadav ya shigo ya harbe ta har sau uku da bindigarsa wadda gwamnati ta bashi lasisin mallaka. 'Yan uwa sun garzaya da ita asibiti nan take, amma hakan bai ceto rayuwarta ba domin ba da jimawa ba rai ya halinsa. Jami'an tsaro sun kama mahaifin nata mai shekaru 49 tare da ƙwace bindigar, kuma a cewar jaridar Hindustan Times, mahaifin bai taɓa wato bai ɓata lokaci wajen amsa laifinsa ba. Rahotanni sun bayyana cewa Deepak Yadav yana dogaro ne da kuɗaɗen da 'yarsa ke samu wajen tafiyar da harkokin rayuwarsa. Ya shaidawa 'yan sanda cewa hakan ya janyo masa suka da tsangwama daga 'yan ƙauyensu.
Inda ya ce jama'an gari na yi masa shagube da ma jifansu da maganganu tare da yi masa kalanci ma zaune. Mahaifin ya ce bisa wannan dalilin ne ya buƙaci 'yar tasa ta daina sana'ar wasan tennis domin wasu na mata kallon mace mara kamun kai, amma ita kuma ta yi watsi da umarninsa. Ya ce hakan ce ta sanya sa ya zartas mata da wannan ɗanyen hukunci. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan, zan mai da ku wurin abokiyar aiki Latifa Mustapha Ja'afar.
An gaida Zaharaddin Umar Dutsen Kura da ya fassara kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu ne za ku ji cewa an gudanar da wani taro tsakanin mabiya addinan Musulunci da Kirista a jamhuriyar Nijar. Za mu ji abin da taron ya kunsa. Da yake yau Juma'a muna tafi da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mata Afirka. Akwai shirin dandalin matasa da jika karu da kuma wasiƙunku da kuke aiko mana, sai kuma saƙonnin da kuka bayyana dangane da rahotannin da muka kawo muku. Amma yanzu ban fara da tarayyar Najeriya, inda wani abin da ke zaman alamar rikici na cikin gida a jam'iyyar APC mai mulki. Ana sa insa tsakanin tsohon shugaban tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari da kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu da ke kan mulki. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Sannan hankali dai ita ma jami'ar APC da ke takama da mulki a cikin tarayyar Najeriya na neman kama cikin mara tsuntsaye da ta mamaye cikin gidan jam'iyyu na ƙasar. Kuma wani rikici ya ɓarke yanzu haka tsakanin magoya baya na tsohon shugaban tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari da kuma magajinsa da jikan mulki yanzu Bola Tinubu. Goli ne da yake ta ƙara sama a ɓangare na Buhari da yake Tinubu bai taimaka masa wajen kawai zuwa mulki na ƙasar ba, da kuma fara gwamnatin ƙasar da ke faɗin ba din Tinubu ba, to da Buhari ya nisa cikin gidan tarihi. An dai rawaito tsohon sakatare na gwamnatin tarayyar Najeriya a zamani na Buhari Boss Gidan Mustapha yana faɗin zabo da zanen take, kuma ƙorin na Buhari na gado miliyan 12 da ɗoriya ba sauya ba har zuwa ga lokacin babban zaɓen da ya kai ga adawar karɓar mulki. Ra'ayin kuma da kakakin Tinubu Tope Ajayi ya ce ba don shugaban ba da Buhari bai nasara a takarar fidda gwani ba, balle zaɓen ƙasar da ke zama mai tasiri. Ana dai kallon kace na ci da alamar da kai cikin gidan jam'iyyar da ya zuwa yanzu ke ta ƙoƙarin ɗinke ɓarakar da ta kai fita wasu a cikin jam'iyyar zuwa sabuwar amarya ta siyasa ADC. Abubakar Mai Kuɗi yana zaman tsohon shugaban matasan CPC da kuma riƙe zuwa goyon baya ga Tinubu.
2011 mun samu wannan ƙuri'u miliyan 12,700 da wani abu, bamu da kokan sala. Amma ƙuri'un ina suka kai mu? Bayan da suka kai mu, don ba a faɗe mu mun zama shugaban ƙasa ba, sai da su Tinubu, su Amaechi, su Bukola suka shigo, aka yi abin da aka yi, sannan aka faɗe mu matsayin shugaban ƙasa. Ai ba wai ba mu cin zaɓe ba, ba za a iya ba, saboda ɗan jari hujjar nan ba su shigo ba.
Jari hujja cikin batun na siyasa ko kuma ƙoƙari na nunin yatsa in har 'yan Tinubu suna faɗi ba dan su ba, ga su ma na Buhari suna faɗin babu yasu. Muhammad Laude jigo ne a ƙungiyar TBO ta masu goyon baya ga Buhari, kuma ya ce adaucin ƙasar na Buhari ne ya kai Tinubu hawa gadon mulki na ƙasar.
Bai da spread a arewa, bayan bai da spread a arewa, a south ɗin ma ai an nuna musu cewa bai isa ba. Har Lagos ɗin ma inda LP Inyamurai suka yi rawar gani da Yarbawa. Kowa ya taimaki juna, amma taimakon da Buhari ya yi masa yanzu ya fi taimakon da shi ya yi ma Buhari. Saboda ni saboda nakasin da ya samu a kudu. Buhari ya ba shi arewa, sannan kudu ɗin ya kamata ya kawo ta sosai, sai zamanto ba su ba shi goyon baya ba kamar yadda muke tsammani.
Tun dai dama wasu tsofaffi na ministoci na gwamnatin ta Buhari suka fara ficewa daga tsaurin na tsintsiya min zargin koma 'yan kallo cikin gidan gadin nasu. Faruk Bibi Faruk dai yana sharhi cikin batun na siyasa da kuma ce rushe haɗakan na iya tasiri a ƙoƙarin APC na ɗora bisa mulki a ƙasar.
A yanzu a yanda ake tafiya, irin matsalar ta samu Jonathan za ta iya samun Tinubu, saboda mutanen Tinubu kyamar arewa suke, ita kuma arewa in ba ƙuri'a ta ba inda ake zuwa. A yi a gama duk da abin da ake ciki, ko murɗiyar ba za a iya yi ba in 'yan arewan ba su yarda an yi murɗiyar ba. Kuma ina tabbatar maka cewa abin da wasu suka hanga kenan, ƙoƙarin haɗa kan jam'iyya guda ɗaya su fito su yi abin da suke ganin su APC ɗin ta yi. To amma a ƙarshen magana, shin ƙananan jam'iyyu da kuma wanda suke taso wannan yanzu za su iya samun wannan haɗin kan? To a nan kuma gizo yake saƙan. Saboda yanda aka gani an iya kwasar hankalin jama'a an yi Buhari. Samun ƙuri'an nan wannan miliyan 10 kaza babu kuɗi a wurin 'yan adawa zai wahala.
Shi kansa shugaba Tinubu da ya share tsawon makonni kusan 2 yana kai kawo wajen ƙasar. Majiyoyi sun ce na amfani da ziyarar domin taluka tsakaninsu da masu goya masa baya. Cikin sabo na karatu na Tinubu tsaya da kafaka da ke ta ƙara bayyana a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, Daga Abuja a Najeriya.
Wata jami'a da daga Najeriya sai makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda wata jami'a da ake kira da International University ta shirya wani zaman taron tattaunawa tsakanin manyan malaman addinin Kirista da na Musulunci domin duba irin ƙoƙarin da ɓangarorin biyu ke yi wajen tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin addinan biyu a ƙasar. Daga Yamai, wakilinmu Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban burin da wannan jami'a ta ƙasa da ƙasa ta Nijar da ake kira Université International du Niger ta sa a gaba shine na haɗa manyan limamai na addinin Musulunci da na Kirista waje ɗaya a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Sedir domin sanar da ɗalibai da sauran al'umma yadda ake ƙoƙari na inganta zamantakewa da zaman lafiya a tsakanin addinai a ƙasar ta Nijar. Sheikh Brahama Abubakar Hasimi Kyota, shugaban wannan kwamiti da ke kula da zaman lafiya tsakanin addinai na Sedir, ya ce lalle ne a baya an fuskanci ƙalubale a Nijar tsakanin addinai, amma sannan a hankali a yanzu lamari na ci gaba da daidaita ta hanyar tattaunawa da faɗakarwa.
Musulunci bai hana a yi dialogue ba. Manzo Allah hadda kafirai wanda ba su ma yarda da shi ba, ba su yarda da Allah ba, ya zamna ya tattauna da su, ya yarjejeniyoyi da su. Ba addinin ka ne aka ce a gurbace maka shi ba, a'a, a zamna lahiya matsayin mu ne yan kasa. In mu da kanmu ma muna kyaman juna, in mu da kanmu ma wannan Tijaniya ne yana zage Izala, Izala yana zage wancan, wannan Shi'a ne.
Daga ɓangarorin biyu na Kiristoci da Musulmai a ƙasar ta Nijar, akwai da dama waɗanda suka shahara wajen kira ga zaman lafiya tsakanin al'umma ko tsakanin addinai, wanda a cewar Reverend Fasto Sani Nomau, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasar Nijar da ake kira Amen. Ganin yadda dukkanin addinan biyu suka kira ga zaman lafiya da kuma zuwa ga kyawawan ɗabi'u, idan har aka kai ga faɗa ko tozarci kan addinai, kenan ba a fahimci menene addini ba.
Kasan idan ana kusantar juna ana fahimtar juna, wannan kuma yana ba dama a zamna tare, a yi aiki tare, a cimma waɗansu manufofi tare na zamantakewa. Yawancin lokaci mutane abin da masu ke ba da gaskiya a kan shi ba san shi ba. Kaga idan ka ɗauki zamantakewa a cikin addinan guda biyu, Yesu Almasihu ya ce idan mutum yana so ya gamshi Allah, ya kamnace shi da dukkan zuciyarsa da dukkan ransa, sa'an nan ya kamnaci ɗan uwansa kamar ransa. Sannan sai a cikin Musulunci ma Suratul Ala Imran sura ta 3 aya 133 ina ga zuwa 134 take cewa jayayya ku ta zamanto ta kyakkyawan ayyuka ce.
An samu halartar malamai da ma ɗaliban wannan jami'a ta ƙasa da ƙasa ta Nijar da ta shirya wannan haɗuwa kan mahimmancin zaman lafiya tsakanin addinai da yadda ta kamata a kaucewa duk wani cikas da ka iya gurɓata wannan zamantakewa. Kuma cewar Ishaya Bisala, ɗalibi a wannan jami'a, duk inda kaga ana zama babu ganewa juna, ana tashin hankali bisa harkar addinai, to akwai jahilci ciki. Inda ya ce yana da kyau a so makarantar da mahimmancin zaman lafiya tun daga ƙananan makarantu.
Yau duk karatun da za ka yi, duka matsayin da za ka samu, in kanka bai waye ba bisa yaya ne za ka yi ka zamana da wasu masu ra'ayi wanda ya sha bamban da naka, da wasu masu addini wanda ya sha bamban da naka, akwai saura.
Daga cikin masu taka rawar gani a ƙasar ta Nijar wajen ganin an samu zaman lafiya tsakanin addinai, akwai Pierre Mauro, wani malamin Kirista ɗan ƙasar Italiya da ya daɗe a ƙasar ta Nijar, wanda ya ce magana ko kalma na iya ɓata komai muddin dai ba a san yadda za a yi ta ba. A shekara ta 2015 ne dai wata matsala ta kunno kai a ƙasar ta Nijar sakamakon wasu kalamai da wasu malaman addinai suka yi, wanda hakan ya haddasa tashin hankali tare da ƙone coci-coci da sauran ƙaddarori na Kiristoci. Kuma tun daga wannan lokaci ne ake taka tsantsan tare da yawaita faɗakarwa don ganin an ci gaba da zaman lafiya tsakanin addinai a Jamhuriyar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus, kuma kada ku manta kuna iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet da Facebook da ma YouTube. A yau ake cika shekaru 30 na alhinin kisan kiyashin da aka yi wa musulmi a Srebrenica na Bosnia, shekaru bayan kisan kare dangin iyalin waɗanda aka kashe na ci gaba da iyalan waɗanda aka kashe na ci gaba da kiraye-kirayen tabbatar da adalci. Shin suwaye suka yi wannan kisa ko kuma suka yi wannan aika-aika? Musa Tijjani Ahmad na ɗauke da waiwaye kan kisan ƙare dangi mafi muni tun bayan yaƙin duniya na biyu.
A rana irin ta yau amma a shekara ta 1995 da kuma ranakun da suka biyo baya, aka yi wa maza da matasa sama da 8,000 kisan gilla a ƙauyen Srebrenica na Bosnia. Kotun hukunta masu aikata manyan laifuka ta duniya ta ayyana kashe-kashen a matsayin kisan kiyashi ko kuma ƙare dangi.
Janar Ratko Mladic na Sabiya shine ya jagoranci kisan kiyashin. Ko da yake kotun duniya ta yanke hukunci kan wasu daga cikin waɗanda suka gudanar da wancan aika-aika, daga ciki har da Janar Mladic, to amma har ya zuwa wannan lokaci wasu mutanen na buƙatar adalci.
Mi bismo možda bili sretni, ali moje djevojčice
Nadaza da Advi kenan, guda daga cikin waɗanda suke da sauran numfashi daga yaƙin na Bosnia, inda yake cewa idan ahalina aka kashe baki ɗaya zan iya ci gaba da rayuwa, to amma 'ya'yana suna cikin tashin hankali da kuma bakin ciki, suna zaune tare da ni, wasu lokutan ina ƙoƙarin kwantar musu da hankali, to amma kash, matsala ce da suke rayuwa da ita, ba mamaki har ma da 'ya'yan da za su haifa a nan gaba.
Ne samo možda one, nego i njihova možda djeca i to.
Akwai kabarbara sama da 7,000 da ke makabartar Srebrenica Memorial da ke gabashin Bosnia. Yaƙi dai ya barke tsakanin Bosnia Herzegovina tun bayan ɓallewar Yugoslavia, wanda kuma ya ruruta rikici tsakanin Kiristocin Orthodox na Sabiyawan Bosnia da kuma Musulman Bosnia tun daga 1992 zuwa 1995. Duk da cewa a 1993 Majalisar Ɗinkin Duniya ta girke dakarun wanzar da zaman lafiya a yankin na Srebrenica, amma daga bisani sojojin Sabiya sun sake kutsawa yankin domin ci gaba da kisan gilla kan dubban tsirarrun ƙabilu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa kare musulman Bosnia, to amma daga bisani ƙasar Netherlands ta baiwa iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su sama da 8,000 haƙuri kan gazawar dakarun ƙasarta da ke aikin wanzar da zaman lafiya.
Sudovi su naravno retributivnom pravdom pokušali
Profesa Dino Abazovic na Jami'ar Sarajevo kenan da ke cewa hakika kotu ta yi iya abin da za ta iya yi wajen yanke hukunci, to amma gaskiya hakan bai wadatar ba, domin akwai buƙatar la'akari da halin da al'umma suke ciki, ba wai kawai hukunta waɗanda suka yi kisan kiyashin ba, akwai buƙatar jan al'umma a jiki domin gina musu sabuwar rayuwa cikin gaggawa.
Pokušaj da se rekonstruišu životi koliko je to god moguće.
A watan Nuwambar shekara ta 2017, iyaye da matan waɗanda aka kashe sun kalli yadda kotun ICJ ta yanke hukunci kai tsaye ta kafar talabijin ga mutane 45 da suka aikata kisan kiyashin, ciki kuwa har da Janaral Ratko Mladic, wanda yake fuskantar ɗaurin rai da rai a gidan wakafi.
An gaida Musa Tijjani Ahmad da wannan rahoto. Yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mata Afirka tare da Zainab Muhammad Abubakar.
Baƙi na musamman a fadar White House. Wannan shine taken labarin da jaridar Neue Zürcher Zeitung ta wallafa akan ziyarar da wasu shugabannin ƙasashen Afirka suka kai Amurka a wannan makon mai karewa. Kuma da haka ne muke yaye kallabin sharhunan jaridun Jamus akan Afirka na wannan makon. Jaridar ta ci gaba da cewar shugaba Donald Trump ya marabci bakinsa na musamman a wajen taron Afirka da aka yi a Washington a ranar Laraba. Shugabannin ƙasashen Afirka biyar, ɗaya daga cikinsu wanda ya juyin mulki, wanda kazalika ya zaɓi kanshi a matsayin shugaban ƙasar Gabon. Sai kuma shugaban ƙasa na biyu da ake wa lakabi da shugaban NACO saboda zarginsa da kasancewa cikin jigajigan ƙasar Gini Bisau da suka tsandama cikin harkar kasuwancin hodar Iblis na ƙasa da ƙasa. Na uku kuwa shine ɗan kishin Afirka da ke son kuɓutar da ƙasarsa Senegal daga ƙangin ƙasashen yamma. Ana iya cewa dai Donald Trump ya gudanar da wani ƙaramin taron Afirka. Taron da akasarinsa ya kasance lokacin cin abincin rana a fadar gwamnati ta White House, wanda aka sanar mako guda kafin aiwatar da shi. Zaɓin ƙasashen ya kasance abin mamaki. Babu manyan masu faɗa aji irin su tarayyar Najeriya ko Habasha. Babu ƙasashen da ke fama da rikici kamar Sudan ko na yankin Sahel. A maimakon haka, an gayyaci Mauritania da Senegal da Guinea Bissau da Liberia da kuma Gabon, ƙasashen da ba su da alaƙa da juna, sai dai kawai suna kan gabar tekun Atlantika. Ita kuwa jaridar The Tageszeitung sharhi ta rubuta mai taken sama da mutane 30 ne suka mutu a zanga-zangar da aka yi a Kenya. Shugaba William Ruto ya yi barazana ga 'yan adawa. Jaridar ta ce zanga-zangar da aka yi a Kenya a ranar Litinin ta yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da yadda aka ruwaito tun da farko. Akalla mutane 31 ne suka mutu, sannan wasu fiye da 500 suka samu raunuka. A cewar wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da dama suka fitar, An kuma kama mutane sama da 1,000 tare da gurfanar da su gaban kotu. Yanzu dai ana iya cewar wannan ne adadi na ƙarshe bayan da aka tattara tare da tantance dukkan hare-hare da aka kai a faɗin ƙasar. Sanarwar ta haɗin gwiwa ta yi Allah wadai da yadda adadin waɗanda suka mutu ya fi yawa a garuruwa da yankuna inda ba zato ba tsammani aka jibge mutane cikin farin kaya da makaman sojoji domin murƙushe.